A duk lokacin da shagalin bikin sallah ya kama, walau ƙarama ko babba, al'umma da dama na yin fitar ɗango domin gudanar da ayyukansu fanni daban-daban, wanda suka haɗar da zuwa sallar Idi, yawon sallah, ziyarce-ziyarce da kuma gidajen wasanni, wanda ƙananan yara gami da matasa suka fi gudanar da irin wannan zirga-zirga. Abin tambayar dai a nan shine, ko yaya iyaye suka himmata wajen kulawa da 'ya'yan nasu? Gidan Rediyo Rahama ya zaga don jin ta bakin iyayen, kowace himma suka yi don kula da zirga-zirga 'ya'yan nasu a yayin shagalin bikin sallar.
A matsayinmu na iyaye, za mu kula da 'ya'yanmu, mu riƙe su, kan mu basu su matsa ko ina, duk inda za su je kafan mu kafa su, har Allah ya sa a da sallar Idi su dawo gida a ci a sha.
A matsayinmu na iyaye ne da ya zama wajibi a kanmu a irin wannan yanayi da ake ciki na bukukuwa. Saboda haka sai yara ƙanana su je ba wanda zai kula da su, ba su san yadda za su tsallaka titi ba, ƙarshe sai a zo a samu haɗari, Allah ya kiyaye. Sanda yara za su fita ko zuwa masallacin Idi ne ko ziyara ne ko wajen wasanni ne ko ina ne, ya zama an haɗa su da wani babba wanda zai iya kula da su. Don aka haɗa yaro da yaro, shi ma kansa yaron bai kai matsayin da zai kula da kansa ba, sai kuma a haɗa shi da wani ɗan ƙarami kuma again, to wannan akwai matsala. Don haka sai kaga da an yi wura-wura cikin taro sai ya ɓace masa.
A matsayinmu na iyaye, ya kamata mu kula wajen kula da tsallaka titi. Ya kamata a haɗa yara da manya, ba wai a bar su sa kasakai kamar ƙananu. Zirga-zirga za ta ɗan yawaita da abin hawa da jama'a ma.
A matsayina na iyaye, inda yaro zai fita, kuma haɗa shi da babba na gaba da shi wanda zai rinka kula da shi, ba wai a bar yaro ya tafi shi kaɗai wanda ba shi da babba ɗan uwansa ko wansa ko ya. Da fatan Ubangiji wannan ibada da muka yi, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce.
Haka zalika, wasu daga cikin yaran sun bayyana mana cewar.
Za mu je sallar Idi gobe. Za mu je gidan zoo, za mu je gidan makama.
Za mu je gidan zoo, za mu je gidan mutan da, za mu je mu gaida yan uwa.
To dama duk shekara ka saba zuwa ne?
Eh, muna zuwa duk shekara. Ana kula da ƙannai gurin tsallaka titi idan za a tafi sallah ko in za a je gidan yan uwa. Muna riƙe hannunsu ne don kan mota ta buge su ko don kar su ɓata.
A matsayin ki na yarinya, ina da za ki je gobe yawon sallah?
Ba inda za ni.
Me yasa ba za ki fita ba?
Kawai.
Dakta Gwani Fasihi Muhammad Ɗan Birni, babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Umar Sa'id Tudun Wada, wanda ke unguwar Tukuntawa, gidan rediyon Manoma, ya yi mana ƙarin haske a mahanga ta addinin Musulunci dangane da iyayen, duba da muhimmancin 'ya'yan a wajen iyayensu.
Shi ɗa dai amana ne, Allah ya danƙa 'ya'yan nan a hannayenmu, kula da lafiyarsu da cinsu da shansu da tarbiyyarsu duk yana hannunmu. To kuma Allah ba zai bar mu ba, kamar yadda Annabi ya faɗa a wani hadisin, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To wajibi iyaye su kula da wannan haƙƙi na kiwo da amana da Allah ya ɗora musu, kada su bar 'ya'yansu su fita ba tare da manya da za su zama suna tare da su ba, kuma an san inda za su je. Rashin yin haka yana iya bayuwa a samu gararin rayukansu ko lafiyar jikinsu, wani lokacin su kansu ma gaba ɗaya a neme su a rasa, zuwa ita cigiya. To wannan wajibi ne iyaye su san haka.
A wani ci gaban labarin, sanin kowa ne a yayin gudanar da shagalin bikin sallar akan samu cunkoson abin hawa da kuma yawaitar al'umma. Ko yaya direbobi suka himmata wajen yin tuƙin nutsuwa don kaucewa afkuwa haɗura?
A matsayina na direban babur mai adaidaita sahu, yanayin tuƙin sallah ya bambanta da yanayin tuƙin da ake koda yaushe a gari. Dole sai an kula saboda yara suna fitowa da cikowar jama'a ga dawaki.
Yanayin sallah da za a yi, dole sai mutum ya nutsu ya yi tuƙi yadda ya kamata. Tuƙi ma ba ma lokacin sallah ba wahala ce da shi, saboda yanayin yawan mutanen Kano, to baƙi za su shigo.
Wannan rana ce ta musamman, ba kamar koyaushe yadda na saba aiki ba. To dole ya kamata in sanya nutsuwa fiye da yadda nake tuƙi a da.
Dole ya kamata nutsuwa za ka sa a harkar tuƙi, saboda kar ka je ka buge wani ko ka samu matsala da wani abu.
Ba ma shi kansa tuƙin ba ma, hatta tafiya wajen sallar idin abu ne mai muhimmanci. A kula da direbobinmu na ɗan sahu, dan ni direban ɗan sahu ne, na san illar da muke da ita matasa, kuma na san illar da mata matasa da iyayensu suke basu.
Jin hakan ya sa muka yi ƙoƙari don jin ta bakin hukumar kiyaye haɗura, amma hakan bai tabbata ba. Sheikh Dr. Fasihi Ɗan Birni ya yi ƙarin haske a mahanga ta addinin Musulunci.
Shi tuƙi a duk duniya a kowace ƙasa yana da dokoki da ƙa'idoji waɗanda masu wannan fannin suke sakawa.
Akwai adadin gudun da ake so mutum ya yi a ɓangare, to ballantana kuma ranar da aka san cewa akwai cunkoso na jama'a, kowa ya fito, to kaga rana ce da ya kamata a ce an ba a hankali don a tsare rayukan mutane da lafiyan gangan jikin mutane da ma dukiyoyinsu. Bai kamata a wajen tuƙi mutum ya dinga gudun wuce hankali ba, ko ma wasu su dinga boris da kotsewa da ababen hawan suna wasa da su wai da murnar sallah, su jefa kansu ga hallaka, su jefa wasunsu kuma Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Wajibi masu tuƙi su kula gaskiya a wannan lokaci na bukukuwan sallah, kada su sauka daga kan ka'idoji da dokoki, kada su yi abin da za su illata kansu ko su illata 'yan uwansu.
Da fatan iyaye za su mai da hankali wajen kula da zirga-zirgar 'ya'yan nasu don kiyaye lafiyarsu. Ƙarshen rahoton kenan. Labaran Isa Sharaɗa, Eagle 24, garkuwar al'umma.